Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Bishara TV Channel. Tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani, da muke karanta muku littafin Sabon Al'amari na marubuciya Bilkisa Ibrahim. Ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Saman doguwar kujera ta iske shi kwance, hannunsa riƙe da remote. Tunda ta shigo yana kallonta ta gefen ido, amma sai ya yi fuska tamkar bai san tana wajen ba. Ta kai kusan minti 10 a tsaye tana tunanin yadda za a yi ta tunkare shi. Ji ta yi kamar daga sama an ce, "Ke kuma me kike so a nan?" Da sauri take kallonsa, jikinta sai rawa yake yi. Ita fa a zatonta bai ma san tana wajen ba. Kai, wannan mutumin sai dai a bar shi kawai da halinsa. Murya na rawa ta ce, "Wajenka na zo." Tashi ya yi zaune ba tare da ya tanka mata ba, sai ma nuna mata kujera da ta yi inda take kallonsa ya ce gashi nan ta samu waje ta zauna. Babu musu ta nufa ta zauna, idon shi na kan TV ya ce, "Ina sauraron ki, faɗi buƙatar ki don ina da aikin yi." Yatsun hannunta ta lanƙwasa yayin da take wasa da su cikin in'ina ta ce, "Don Allah ka bar ni na bi Anti Bili na ce." Ɗan tsaki ya ja sannan ya ɗago idanunsa yana kallonta. Ita ma ta ɗago suka haɗa ido, da sauri ta maida nata idon don ba za ta iya jurar kallonsa ba. Ya ce, "Ke idan an bar ki sai ki je?" Nur ba ta san gatse ba ta ce, "I mana." Da ƙarfinsa kuwa take faɗa, shi kuma sai da ya harare ta sannan ya ce, "To ba sai ki je ba, idan kin bi ta waye zai yi girki a gidan girkin rana? Ba ga masu aiki nan ba," Nur ta faɗa tana turo baki. Banza ya yi mata ya koma ya kwanta. Nan da nan idanunta suka cika da hawaye. Anti Bili ta shigo falon da sallama. Su duka suka amsa, ta je gabansa tana faɗin, "Yaya, ka bar mu mu tafi da ni da ita ɗin mana." Bai ba ta amsa ba sai ya zaro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa mata. Ya ce, "Saura kuma ki wuce ƙarfe 5 na yamma," ya faɗa yana kwanciyarsa. Wannan amsar ma ta wadatar da ita, don haka ta yi musu sallama ta fice abinta. Tunda Anti Bili ta fice sai hawaye suka fara ziyartar kumatun Nur. Yana kallon ta ta gefen ido, amma ko kallo bata ishe shi ba. A hankali ta miƙe ta bar ɗakin falon nasa ta dawo ƙasa. Nan ta dawo ta zauna, sai kuma ta tashi ta shiga ɗakinta. Ta kwanta tana kuka sai da ta yi mai isarta, daga baya barci ya yi awon gaba da ita. Tunda ta bar ɗakin bai motsa ba daga inda ta bar shi, yana kwance yana kallon kallon da yake yi. Sai da aka kira sallah azahar sannan ya miƙe, ya yi alwala ya fito. Al'adarsa ce ko da idan zai je masallaci sai ya zo ya sanar da matarsa, don haka ya fara leƙen kicin. A irin wannan lokacin yakan samu Anti Bili ne a cikin kicin. Tsayawa ya yi yana bin ko'ina da kallo na kicin ɗin. Bayan ya gama kallo ya ga alamun ba a yi girki ba kuma babu kowa a cikin kicin ɗin. Fitowa ya yi zuwa ɗakin Nur. Tana kwance saman gado ta yi daidai, iskar AC tana ta ratsa ta. Ya ɗan runtse ido tare da cije leɓensa na sama da na ƙasa. Lallai yarinyar nan 'yar rainin hankali ce, wato ma barci ta zo tana yi abinta. Bakin gadon ya ƙarasa cikin faɗa yake kiran Nur, Nur. Ta ɗan buɗe ido sai kuma ta maida ta lumshe. Ya daka mata tsawa, "Ke wai ba magana nake miki ba, wani irin iskanci ne wannan?" A gigice ta tashi tana murza idanu tana ware su a kan idon Yaya Mahmud da ke tsaye tamkar wani dogari. Ya ƙara tsare gida yana faɗin, "Ba ce miki nake tashi tun ɗazu ki girki ba, kin zo nan kin kwanta abinki ko?" "Girki kuma?" Nur ta faɗa tana ɓata fuska. "Ni fa ban yi wani girki ba don barci nake yi tun ɗazu." Wata uwar harara yake watsa mata, wadda tun da ta fara magana yake yi mata ita.
Ji ya yi tamkar ya kama ta ya fara duka don haushi, sai kawai ya juya zai fita. Nur kuma tana bin sa da kallo. Sai da ya je hanyar fita sannan ya juyo cikin ɗakin yana kallonta. Ya ce, to wallahi kafin na dawo na tarar kin girka abinci. Ya fice abinsa. Tabɗijan, ka ji ni da mutum sai ka ce wata inji. Za ka ce wai kafin ka dawo ka ga na gama girki. Minti nawa ne dafa abincin da za ka ce kafin ka idar da sallah ka dawo ka gani? Ni wallahi ka takura min, gida zan koma dan ni ba matarka ba ce da za ka riƙa raina mata wayo yadda kake so. Ita son ka take yi, ni kuma ban taɓa jin ina son ka ba ko kaɗan a zuciyata. Wallahi hasali ma haushinka nake ji, masifaffe kawai. Ta ja tsakinta abinta, daga ƙarshe ta maida maganar tana mai yin tsaki. Banɗaki ta shiga ta yo alwala, sai da ta yi sallah sannan ta nufi cikin kicin ɗin. Tana tunanin me za ta dafa wanda zai yi mata saurin gamawa. Murmushi ta yi don ta gano muguntar da za ta yi. A fili ta furta, idan ka san wata aiko ba ka san wata ba. Ba dai girki kake buƙata ba kafin ka dawo, ai kuwa za ka samu. Kayan miya ta gyara ta wanke su sannan ta markaɗa. Ta ɗaura kifi a wuta. Ta shiga yanke-yanken su karas da sauran kayayyakin haɗinsa. Tana ta hidimar girkinta ya dawo ya wuce ɗaki, ya yi wanka sannan ya dawo falon ƙasa. Zuwa sannan ta gama girki har ma ta jera su a dining. Ta tafi ɗaki tana yin wanka. Yana nan zaune ta fito cikin ƙananun kaya, siket da kuma ƙananun riga iya gwiwarta. Sai 'yar riga mara nauyin nan da ta ɗan yafa ta kamar 'yar jaket. Sai da gabansa ya faɗi yayin da ta ɗago tana kallon shi. Shi ma kallonta yake yi, jin ƙamshin turaren nata da ya daki hancin shi. Kayan sun yi mugun zaunawa a jikinta, sai ka ce a jikinta aka halicce su. Kaɗan ya rage ta harbo jirginsa saboda ruɗanin da ya shiga saboda ganinta da ya yi. Yarinyar tana da ƙira mai kyau, gashi kuma tana da shiga mai burgewa, amma sai ya yi saurin kama kansa, ya gimtse fuskar tasa yake furta mata, wani irin iskanci ne wannan? Koma ki je ki ɗauko ɗankwali, za ki wani fitowa mutane da wannan diddigaggen gashin naki, abin ma kamar a yi amai. Nur ta ɓata fuska don jin an kushe mata gashinta da take ji da shi. Ta san dai gashinta ya fi na Sadiya Suleiman kyau, amma zai wani kushe mata shi. Sai dai ta ɗan murguɗa baki ta ce, ai dai ya fi naka. A can ƙasan maƙoshinta ta faɗi wannan maganar ba tare da ya ji ba. Ya ce, me kike cewa? Da sauri ta ce, ni fa ban ce komai ba. Ke dai kika sani, kuma ki ɓace min da gani daga nan wajen. Ɗaki ta koma, amma ko da ta ɗaura ɗankwalin sai ta yi zamanta a ɗakin. Shi kam yana zaune yana jiranta. Bai farga ba har mintuna 30 ta cika da tafiyarta. A fusace ya miƙe ya nufi ɗakin. Rainin hankali ya faɗa a zuciyarsa yayin da ya ga Nur zaune a kujera tana duban hotuna. Me ma ya kamata ya yi wa wannan yarinyar ne don ta riga ta gama raina masa hankali? Da rainin hankali da wanne zai ji? Ga shi can ta bar shi shi kaɗai, kuma ga shi nan ma ta zo tana kallon hotuna. Gabanta ya ƙarasa yayin da ita kuma ta ɗago a rikice tana kallonsa. Na ce ga rashin kunya kuma ga ta da tsoron duka. Yarinyar mama kenan. Album ɗin hoton ya ƙwace ya wurgar gefe. Tuni ta tashi tana rawar jiki ta je jikin durowa tana maƙale-maƙale. Ya zazzare mata idanu wai ya ce, wai ni me isa kika raina ni ne? Cikin rawar jiki ta ce, a'a wallahi. Ok, rainin ne yake son ya shiga tsakaninmu kenan ko? Ya faɗa yana zare bel ɗin wandonsa. Tuni mutuniyar ta fara kuka tana faɗin, don Allah ka rabu da ni, ba zan ƙara ba. Don Allah kar ka dake ni, na tuba. Ai yau sai kin gaya min Rainin da ke shirin shiga tsakanina da ke. Idan ba iskanci ba, kin san ina can ina jiran ki, ki zo ki bani abinci, shine kika zo nan kika yi zamanki. Wato ma kin manta da akwai mai jiran ki ko? Kai fa ka ce na tashi ba ka son ganina. Haushi ya ƙara kama shi, ya ɗaga bel ɗin zai bata guda ɗaya. Da gudu ta fice daga falon, shi kuwa ya daki durowar da take kusa da ita. Ya dafe kai ya ce, "O ni, o ni Mahmud, wai yaushe Nuru za ta bar shiririta ne? A haka za ta haifa min yaron, a haka za ta haifa min yaron? Ni dai ban ga alamun haka daga gare ta ba. Yarinya kamar ɗiyar goye, Allah ya shirya ki," ya faɗa yana mai da bel ɗinsa a jikin wandonsa. Falon ya fito, tana ganinsa ta sake rantamawa a guje. Ko inda take bai kalla ba, ya nufi dining ya zauna. Da kansa ya buɗe abincin zai zuba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa tare da maida kallonsa ga Nur da take tsaye tana kallonsa. Ya ce, "Zo nan." Tare da tamke fuska yake kiranta. Ta yi burus da shi don ta san laifin da ta aikata. Tsawa ya daka mata, "Wallahi idan baki zo ba sai na zane ki yau a gidan nan." Da sauri ta iso wajen, amma ƙirjinta yana dukan uku uku na tsoro. Kujera ya nuna mata ya ce, "Zauna." Babu yadda za ta iya, dole ta ja kujerar ta zauna. Ya tura mata kular abincin yana mai nuna mata, "Tun da kika tashi kin taɓa ganina na ci kuskus? Kuma da uban wa kika dafa abincin da za a cinye wannan uban abincin? Da ke da wa kika dafa? Ko mu 20 ne a gidan nan, ai sai haka." Shiru ta yi masa tana kallon kuskus ɗin da ya turo mata shi gabanta. Tsawa ya daka mata. Na ce, "Da ni da wa za mu cinye wannan abincin?" Ta yi saurin cewa, "Ai na zaci yanzu ka fara cin kuskus ne, shi ya sa na dafa maka shi. Na ta da kai aure ai ka canja." Ta ƙare maganar tata tana mai zumbura baki. Duk da yana cikin jin haushi, tabbas ta ba shi dariya, amma sai ya gimtse ya watsa mata wata harara. "Ke wai yaushe za ki yi hankali ne?" Ta ce, "Mama dai ta ce wai sai nan gaba zan yi hankali." Tsaki ya yi, "Okay, za ki gane sai nan gaba. Oya, ɗauki cokali yanzu sai kin cinye abincin nan dukan shi gaba ɗaya. Za ki ga asalin rainin hankali yau ɗin nan." Ta zaro idanu, "Haba yaya, ya za a yi na iya cinye wannan abincin? So kake na zama mai ƙaton ciki?" "Ki zama mana, uban wa ya ce ki dafa da? Wallahi ko ki fara ci ko kuma yanzu jikinki ya gaya miki." Jan kular ta yi zuwa gabanta tana hawaye tana ci, shi kam yana zaune ya ja hannunsa yana kallonta. Tun tana ci tana dariya har ta fara yunƙurin amai. "Kin san Allah kika yi min amai a nan sai na baki mamaki. Gara ma ki riƙe abinki. Dan Allah, dan Allah yaya, yaya ka yi haƙuri. Wallahi na ƙoshi. Ji nake tamkar zan mutu. Ka tausaya min yaya please." "Haba yarinya, ai sai kin cinye shi tas. Ke ba 'yar rainin hankali ba. Kin ga ai gobe sai ki sake dafa irin abinci idan an ce ki dafa." Ta fashe da kuka tana riƙe ciki. "Wayyo, wayyo mama, na shiga uku. Kina can kina hutawa, gashi nan za a kashe miki ɗiya. Ni wallahi gida zan koma, ba zan iya zama a cikin wannan bala'in ba." Kafin ta ƙarasa ya miƙe yana faɗin, "Ni ne bala'in kenan." Ya tsula mata cajar da take hannunsa, da sauri ta rukunkume shi tana kuka. Ta riƙe shi tsam har ya kasa wani motsi bare ya samu damar sake dukan nata. Sai kuka take yi tana jijjiga shi. Wajen gaba ɗaya duk ta rirriƙe masa ƙafafu tsam, shi ko motsi baya iya yi. Tsaye yake tamkar gunki, ya kasa koda motsi don gaba ɗaya ta daddafe shi ta ko'ina. Ana cikin haka Anty Bili ta yi sallama. Da sauri Nuru ta sake shi ta je gurin antin tata tana rukunkume ta tana kuka. "Anti, wallahi ni gida za ni, ba zan zauna a yi ta duka na ba, ni dai ba zan zauna ba."
Anty Bili ta ɗago ta tana lallashinta, "Kin ga yi shiru. To ya isa haka." Hannu ta riƙe mata suka ƙarasa inda Yaya Mahmud yake tsaye. Ta ce, "My handsome, me yake faruwa ne?" Kular abincin kawai ya nuna mata ba tare da ya gaban dining ta ƙarasa ta kalli kuskus ɗin da ke cikin kula ta zare idanu. Ta ce, "Nur, ke kika dafa wannan abincin?" Kai Nur ta ɗaga mata tana hawaye. "Oh ke Nur, yanzun nan ya za mu yi da wannan abinci haka? Kin san kuma yaya baya cin kuskus ai. Yanzu don Allah ina za mu samu mu kai wannan uban abincin kamar wannan, kamar mutane 20 ne za su ci abincin nan a gidan nan." "Anty, ni fa ban san yadda ake zuba yawan abincin gidan nan ba. Shi ya sa na yi kamar yadda muke yi a gidanmu." Dariya sosai ta taho wa Anty Bili ta kasa riƙe ta. Hannu ta sa tana mai gimtse dariyan don kar ta tunzura ogan nasu. Da ta ga za ta fito fili sai ta ɗauki kular abincin ta nufi kicin da ita. Ta shiga bin ledojin kuskus ɗin tana irgawa. Sai da ta irga sannan ta gani ta ce, "Nur kenan leda 5 ta dafa a gidan namu kenan. Kai Allah ya shirya, Allah ya shiryi ƙuruci dangin hauka." A gurguje ta yi wani girkin don ta san tabbas yana jin yunwa. Kamar ta sani ta baro gidan sunan da wuri ba don wai an gama shagali ba. Zuwa ta yi ta jere abincin sannan ta je ta same shi. Ta ce, "Yaya, ga abincin na san kana jin yunwa." Miƙewa ya yi ya nufo ta ya ce, "Ai wallahi Bili, idan ma kin ji yunwa ɗaya kenan. Yarinyar nan tun da kika bar gidan nan take bani hauka. Ni kaina ma har na fara cewa wannan yarinyar ban san me yake damunta ba." Dariya Anty Bili ta yi, "My handsome, ai sai ka yi haƙuri. Ka san har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da Nur. Sai mun riga muna lallaminta muna rarrashi sannan muna nuna mata hanya. Na san wata rana sai ka faɗi wannan shawara da nake baka. Tabbas haka za mu riƙa yin haƙuri da ita muna lallashinta." To Allah ya sa, amma ni dai ban hango ranar hankali a tattare da Nur ba nan kusa. "Haba yaya, za ta yi wallahi. Bari ka ga ta fara haihuwa." Tabɗijan ya faɗa ya ce, "Wace ce za ta haihu yanzu?" "Nur mana." "Lallai to idan ta haihu wa zai raini wani? Ita za a raina ko kuma ɗan? Ita ma kanta yanzu fa ba gama rainonta aka yi ba, bare ta haifi wanda za ta raina." Dariya Anty Bili ta yi ta ce, "Yaya kenan, ai abin ba a nan yake ba, mu dai ka san 'ya'ya muke buƙata." Bai ce mata komai ba illa murmushi kawai da ya yi. Bayan ya gama cin abincin ya tafi sallarsa ta la'asar. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da gobe sai Allah, in ji masu iya magana. Yau satin su Nur 2 da aure. Shiririta a wajenta kuwa sai dai abin da ya gaba. Tun Yaya Mahmud yana mata magana har ya tattare ma ya watsar da ita. Sai dai Anty Bili tana ƙoƙari wajen bambance mata gabas da yamma. Dina kuwa ana can ana cin amarci tare da soyayya. Soyayyarsu suke yi a gidansu kamar babu gobe. Idan ma da rabo an kusa samun su a tsakaninsu. Yau ma suna falo ita da mijin nata suna ta shan sharafinsu na soyayyarsu. Ta kwantar da kanta a jikin kafaɗarsa ta ce, "My dear." Ya amsa mata da "Baby na," ya faɗa yana shafa kumatunta. "Don Allah yaushe za ka kai ni na ga Nur? Wallahi duk kewarta ta riga ta gama isata." Kumatunta ya sumbata, "Kar ki damu baby na, insha Allahu weekend ɗin nan za mu je na kai ki, a can za ki wuni." Murmushi ta yi tare da bashi kiss a wuyan nashi mai zafi. Ta ce, "Na gode my dear, Allah ya bar mu tare." "Amin baby na." Nan suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. A gidan Nur kam yau ta tashi ba ta jin daɗi, jikin nata gaba ɗaya ya saki. Gashi ita ce da girki duk da ba kwana take da tare da mijin nata ba. Gashi ba ta iya barci saboda ɗan karen tsoron da take ji. Anty Bili kuma duk ranar da girkinta yake ɗakinta, Yaya Mahmud take zuwa su kwanta tare. Bayan ta idar da sallar isha'i ta rarrafa ta kwanta a kan gadon nata. A can kuma Anty Bili tana can tana roƙon ya Mahmud a kan ya rinƙa kwana a ɗakin Nur, tunda ita ba ta son zuwa ɗakin nasa, gashi duk ranar da girkinta ne ba ta samun ta yi bacci, sai dai tsoro da take shiga na ruɗani. Ɗan tsaki ya ja yana faɗin, "Bili, ba za ki gane ba ne, yarinyar nan ba ta da kunya, yanzu ma yaya aka cika barantana ta ga makwancina." Yaya kenan. Ka tuna Nur tana da haƙƙi a kanka, domin ita ma matarka ce. Yarinyar nan wata rana za ta bar duk abin da take yi, kuma za ka ce ni na gaya maka. Don Allah ka je ka riƙa kwana da ita. Bili kenan. Shi kenan tun da kin matsa, amma fa gaskiya dole ki ci gaba da ɗaukar nauyina zuwa wani lokaci. Murmushi ta yi don ta gane inda ya nufa. Kar ka damu, na yarda. To shi kenan, to shi kenan Malama Bilkisu. Kai yaya, yau kuma ni ne na koma malamar? I mana, ga shi nan an zo kin tsare ni kina ta min wa'azi. Me zai hana kuwa na ce miki malama? Dariya suka yi ta ce, to shi kenan, ni dai sai da safe. Allah ya kai mu, ya faɗa yana binta da kallo har ta ɓace maganinsa. Sai wajen ƙarfe 10 ya shiga ɗakin Nur, tana kwance zazzaɓi ya lulluɓe ta. Ya ƙarasa gefen gadon yana zaune don shi a zatonsa ta kwanta ne kawai. Ji ya yi tana fidda numfashi da ƙyar. Lafiya kuwa? Ya faɗa yana yaye bargon da ta lulluɓa da shi. Ya salam, ba ki da lafiya dama? Ɗago ta ya yi zuwa jikinsa. Ta buɗe idanunta a hankali tana kallonsa. Ba ki da lafiya? Amma shi ne ba ki faɗa min ba? A hankali a hankali ta janye idanuwan nata da kanshi. Ta ce masa, na je zan faɗa maka na tarar da Anty Bili ba ta nan. Ya ce, to me isa ba ki je ɗakina kin sanar da ni ba? Babu komai, ta faɗa tana mai lumshe idanu. Goshinta ya shafa ya ce, sorry. Tashi ya yi ya nemo mata magani. Ya jinginar da ita a jikinsa sannan ya ɗauko maganin ya bata. Ya bata ta sha, da mamaki ita ta ga ya langwaɓar da ita a cikin jikinsa. Ita dai duk abin da yake mata baya burge ta, don haushinsa ma take ji ba kaɗan ba. Komawa ta yi ta kwanta, shi kuma ya ja bargo ya lulluɓa. Barci ya fara ɗibarta. Shi ma kwanan baccin nasa ya ɗauke shi ya fara bacci abin shi. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.